من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Akwai bayin Allah da yawa suna aikowa a yi musu addu'a. Ita addu'a muhimmiyar aba ce, makami ce ta mumini. Wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Ubangiji na cewa ku roke ni in amsa muku. To ana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da kyakkyawar niyya, da kyakkyawan niyya. Allah yana jin kunya bawa ya daga hannu ya ce ya Allah, Allah ya dawo da hannun. Allah yana jin kunya. In dai za ka ce Allah, zai ce maka labbaika. Kar mutum ya yi addu'a ya ji shiru. A'a, ba shiru aka yi ba, akwai irin yadda Allah ya tsara maka. Akwai wani lokaci da idan wani malami Allah ya sa yana da rabo a wajenka, idan ka gamu da shi ya yi maka addu'a yau, gobe ka ga abin, sai ka ɗauka duk malaman da kake zuwa wajensu ba su iya addu'a ba, wannan ne ya iya. Ka yi addu'a tun bara, shekara 2, wata 6, kayi kayi kayi, sai wani ya ce maka da Allah zo mu je ga wani malami bako da ya zo a gaishe shi, ko kuma ga wani malami kaza da kaza da kaza. Sai ka je shi, wallahi malam abubuwa ne suka tsaya. Sai ce to ba komai, karanta Fatiha ya shafa, gobe sai ka ga abin. In ba ya sa ba sai ka ce da abokiyanka wani, ai ba taba ganin malami irin wannan ba. Sai na gaya maka, ai bako ne, ai daga waje kaza ya zo. To a'a, duk addu'ar da kai Allah ya amsa. Abin yana ƙofar gidanka, mika hannu za ka yi kawai ka kama, sai Allah ya kawo wannan ya yi ma addu'a da yake yana da rabo a wajenka. In ma an yi sa'a sai ka sai masa mota, sai ka ba shi gida. Amma duk wanda suke addu'an da 'ya'yanka da matanka duk Allah ya karɓa, amma lokacin ne bai yi ba. An gane da kyau. Kuma idan za ka yi addu'a, ka yi ta da kyakkyawan niyya, kana mai sunkui da kai tsakaninka da Allah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Ka daga hannu, ka daga hannu tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka roƙe shi, ka roƙe shi buƙata, ko dai abin da ka roƙa ɗin nan ya biya maka shi, ko ya canza maka wanda ya fi wannan alkhairi, ko ya raba maka biyu, ya baka rabi a nan ya ajiye maka rabi sai lahira za ka ga alkhairin addu'arka. Ko wani bala'i zai same ka saboda wannan addu'ar, sai a ɗauke maka wannan bala'in. Saboda addu'ar sai a ɗauke maka wannan bala'in. Ko kuma ka yi wani zunubi sai Allah ya yafe maka. Kaga duk inda ka yi addu'a ba ta faɗuwa banza. Allah yana karɓar addu'a lokacin saukar ruwan sama. Abi Dawuda da Imam Tabarani sun ruwaito wannan. Lokacin da ruwan sama yake sauka ana so ka yi addu'a daga hannunka, kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. Wa inda tilawatil Qur'ani, lokacin da ake karatun Alƙur'ani, la siyama khatamihi, ina ma ka zo wajen da ake khatama ta Alƙur'ani. Imam Turmudi ya rawaito hadisi kyakkyawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man qara alquran, wanda ya karanta Qur'ani, falyas'al bihi Allah. In ka karanta Qur'ani, roki Allah da Alqur'ani, ka roki Allah. Fa innahu sayji'u qauman ko aqwaman, a nan gaba mutane za su zo suna karatun Alƙur'ani, suna roƙon mutane da Alƙur'anin. Wato ganin girman Allah Karatun Alƙur'ani, kamar yanzu nan mun yi ko da aya ɗaya muka karanta, za mu tashi muka yi addu'a, muka ɗaga hannu, to mu roƙi Allah da Alƙur'ani. Maimakon ka je ka roƙi wani, roƙi Allah da Alƙur'ani. Kada ka bari ka karanta ƙur'anin ka roƙi mutane da Alƙur'ani. Kuma duk Allah ya uwa, Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Wanda duk ƙur'ani bai warkar da shi ba, menene zai warkar da kai? Kuma shi Alƙur'ani ai daga Allah yake. Idan ka daga hannu za ka yi addu'a, ba ka da abin da za ka roƙi Allah irin abin da ya fito daga wajen Allah, shi ne Alƙur'ani. Wannan ne ma ya sa malamai magabata suna jin ciwo mai ƙur'ani ya ashar. Kai da bakinka yake fito da kalamullah, kuma ce ashar da jafa'i yana fitowa daga bakinka hanyar Alƙur'ani. Shi yasa ba a so mutum ya bar bakinsa da ƙazanta. Saboda me? Kana sallar asubahi, kana azahar, kana la'asar, kana magariba, kana isha'i, abin da yake fitowa daga fadar Allah shi ke fitowa ba a bakinka. To a ce ka bar bakinka da ƙazanta, ka bar bakinka da jafa'i, ka bar bakinka da sharri, ka ci baya, ka ci baya. To ana buƙata mutumin da ya so yake addu'a. Hakanan dubur salawatil maktuba, lokacin da mutum ya yi sallah rubutacciya. Na ga waɗansu samari yanzu kamar korarsu ake daga cikin masallaci. Idan liman ya yi sallama, tun da dama liman ya sallama, ko ladan ya yi ko bai yi ba, sallah dai an gama. Kafin ladan ya faɗa mutane sun miƙe. To wai ina za ku ne? Me kake nema? Kai da kake fadar Allah, kana gaban Allah, gabanka Allah, bayanka mala'ikan mutuwa, dama da kai aljanna, hagun da kai wuta. Kai da ka tsaya a gaban Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata gare ka Allah ubangijin talikai, arrahmanur rahim, mai baiwa mai jin kai, zai ba kowa a nan duniya, amma ranar alkiyama illa man atallaha bi qalbin salim. Arrahmanur rahim, maliki yawmiddini. Allah kai ne mamalakin ranar da addini yake amfani. Alkiyama ta tsaya a wannan ranar, yau la yanfa'u malun wala banuna. Kaga Alqur'ani zaka ga matsayinsa a wannan rana. Sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai muke bautawa, Allah gare ka muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqima, Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan da kai musu ni'ima, kai musu kaza da kaza da kaza da kaza, gairil maghdubi alaihim waladdallin. Kai da kai sallah, kai tahiya, ka biyo ta gidan manzon Allah, ka kama kaba da annabi, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ka ƙara ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ka yi addu'a. To da kai sallamar ba haka annabi yake ba. Aƙalla astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Wannan fa annabi yana yi in ya sallama. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Malamai sun san wannan. Kai dan zafin kai, ai ba a addu'a an yi sallah, kowa ya tashi, kowa ya ta kansa. Kai an ce kowa ya ta kanka, kai ka isa kai ta kanka, ina zaka?
Annabi ya ce, ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ya ce wallahi ina son ka. Tabisa. Ya Mu'azu, ya ce labbaika, ya ce wallahi ina son ka ya Mu'azu. Kar ka bari in ka yi sallah farilla ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. To wani ya ce ka tashi. Wannan annabi ne yake gaya Mu'azu dan Jabal, kada ka kuskura kai sallah sai ka faɗi wannan. Sannan ga carbi, to carbin ma na ji an fara rigima da shi kwanan nan. Yawwa, carbin ma wani ya yi sallah a masallaci ya limanci yana jaro carbi, sai wani ya miƙe ce ɗan bidi'a ne wannan saboda carbi. To mai carbi ya yi? Allah ji ga Malam Isa Waziri, Allah ji ga Malam Isa Waziri ya masa gafara. Ya ce to me laifin carbi? Ya ce yanzu ma'aikacin banki ya ɗauko irin abin nan da ake lissafi na kuɗi, ya sunanta ne? Calculate ko? Yana haka ya haɗa miliyan 1 nan 200,000 nan 300,000, ina ƙirge nan kaza, ya ba da balance nawa ne gaba ɗaya kaza ne. Ice bai yi laifi ba, sai mai cewa subhanallahi ne zai laifi. Kuma wannan subhanallahi annabi ne ya ce ka yi. Amma maganar carbi, watakila hikimar iyayenmu, kana cikin yi da hannun ba ya sa ba, garin tunani ka manta. Wannan shine ma hikimar subhanallahi subhanallahi 33, walhamdulillahi walhamdulillahi 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, na 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Kayi 100 kenan. Manzo Allah ce ranar kiyama zan cece ka a filin alkiyama. Kuma duk wanda ya yi min wannan har ya nema min wasila gurin Allah, zan zama mai cetonsa. Menene laifin carbin? Har ma wai a ce wai carbi bid'a, carbi bid'a. Haba dan uwa, don Allah don annabi a dinga yi mana adalci, a riƙa yi mana adalci. Mun san annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya ga matarsa tana yin tasbihi da tsakonkwani ko da ƙwallon dabino, har ya je masallaci ya gama ya dawo, ya ce har yanzu kina gurin? Ya ce ni kwa bayanki na faɗi wani abu da za a haɗa da abin na faɗi wani abu guda ɗaya. Annabi da yake gaya matarsa, da za a haɗa da abin da kika faɗa nawa ya fi naki yawa. To yanzu kuma din an ƙi a gaya maka, ba za a gaya ma ba. To je ka makaranta gobe da safe ka tambayi malaminka. Je ka makaranta gobe ka ce me annabi ya ga, me annabi ya faɗa, me ya faɗa na tasbihin. Sai ku yi ta rigima da bayin Allah babu gaira babu dalili. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan, kuma hadisi ne ingantacce. Idan kai sallah rubutacciya, in kai sallah rubutacciya, hadisi ne na Abu Imama, yace ya Rasulullahi, ayyi du'a wa asma'u, wace addu'a ce Allah yake karɓa yake ji? Annabi ya ce jawful laili, addu'ar tsakiyar dare, addu'ar tsakiyar dare wajen ƙarfe 3 sai ka farka, kana duba agogo sai ka ƙarfe 3, sai ka ɗaga hannu sai ka ce Allah Allah, sai Allah ce labbaika labbaika labbaika, roƙin baka. A irin wannan lokacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ƙarfin ikonsa, ƙudurarsa, iradarsa, Allah na cewa ina mai neman biyan buƙata in biya ma, ina mai tuba in karɓi tubansa, ina mai baƙin ciki in yaye ma, ina mai kaza in bashi, ina mai kaza in bashi, ina mai kaza in bashi. A lokacin wasu na bacci, wani kuma yana luwaɗi, wani kuma wata kuma tana maɗigo, wani kuma yana zina, wani kuma ya yi tatil da giya, wani kuma yana ruku'u, yana sujada, yana istighfari, yana karatun alƙur'ani. To ka samu rabon wannan lokacin ka yi ibada. Wa duburu salatul makatuba, manzo Allah ya ce da kuma lokacin sallah rubutacciya, lokacin sallah rubutacciya idan kai addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa. Wa.
Wa fi sujudi, Allah yana karɓar addu'a a sujada. Kar ba burgewa ba ne da ka ɗora goshinka ka ɗago, kana ɗora goshinka ka ɗago, a'a, tsaya ka yi sujada. Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarabin ma ya kunu al'abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Mafi kusancin yadda bawa zai kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sujada. Fa akasir du'a. Kaga an kai sujada, kaga an kai sujada, yawaita addu'a, yawaita addu'a. In ka yi sujada, yawaita addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a. Ko da Hausarka a cikin a bakinka, ko da Hausa a cikin bakinka, kai ta addu'a, kai ta addu'a, ka ƙara addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi Imamu Muslim da Imamu Abu da waninsa sun ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mu dakata ka wuta, kashe ya ka wuta ko sai addu'a cikin shaharu Ramadana. Akwai hadisai da yawa, Aba Huraira ya karɓo su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Annabi ke cewa da qad ja'akum shahrun mubarakun, wata mai albarka ya zakke maku. Wannan wata mai albarka wa ya kawo? Na Usaina ce ta kawo, Allah ya mata albarka ita da yan uwanta. To karɓa mutane mana. Wata mai albarka ya zakke maku. Wata yata ce ta kawo abinci, Allah ya ba ta abincin gidan aljanna ita da 'yan uwanta. Wata ya zake muku mai albarka wanda aka fardanta muku azuminsa, ana buɗe ƙofofin gidan aljanna, ana buɗe ƙofofin gidan aljanna. Yanzu duk ƙofar gidan aljanna a buɗe take, duk shaidanu an ɗaure su, ƙofofin wutar jahannama da sauran wutaitai an kulle su. Saboda me? Saboda alfarmar Ramadanu. Ta saboda alfarmar Ramadanu. Shi daren Lailatul Qadr da yake zuwa ba kowa yake gane yanayinsa ba, sai dai an fi gane shi da babu zafi da wata iska mai ɗan sanyi-sanyi haka. Ana wasu malamai suna cewa kannuka ma ba sa haushi, sai zakaru masu yin cara suna fazukurullah, fazukurullah, fazukurullah da dai makamantan wannan. To ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle ƙofofin wuta, ana ɗaure shaidanu. Kuma dare ne khairun min alfi shahar, ibada cikinsa ya fi ibadar wata 1000. Imamu Ahmad da Nisa'i sun ruwaito wannan hadisi mai albarka. Allah yana karɓar addu'ar bayi a daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadari, idan daren ya zo, mala'ika Jibrilu alaihi salamu yana sauka cikin rundunar mala'ikun Allah, dama shine shugabansu, suna yawo ko'ina, mutane suna addu'a, mala'iku suna cewa amin, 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 amin. Wannan masallaci, wannan makaranta, wannan wajen zikiri, wannan wajen tasbihi, wannan wajen kaza. Salamun hiya hatta matla'il fajr, salamun hiya hatta har bullowa alfijir. Wanda Allah ya sa yayi dace yana addu'a, mala'ikun nan suna cewa amin, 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 yayi dace da amin ɗin mala'iku, ka samu rabon duniya, ka samu rabon lahira. Allah ya sa mu dace. Allah yana amsa addu'a lokacin da liman yake sallah, ya je wajen ghairil magadubi alaihim wala dallin. Karkai rowa, a amin.
Idan amin ɗinka ta dace da amin ɗin da mala'iku suka ce amin, ka samu arzikin duniya, ka samu arzikin lahira. Kuma Allah ya yi ma gafara duniya, ya yi ma gafara a lahira. Hakanan Imamu Ahmad da Ɗabarani, Allah ya ƙara musu yadda, daga hadisin Ubadatu ɗan Samit, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wanda ya tsaya a Ramadan imanan wahtisaban, ko nafila kai raka'a biyu, in kai dace Allah ya karɓa, kai nafila raka'a biyu Allah ya karɓa, gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta ma zunubanka wanda kai da wanda ma zai zo nan gaba. Allah yana karɓar addu'a lokacin kiran sallah. A wani hadisi da Imamun Nisa'i da Ibn Hibban ya ruwaito cewa daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, addu'a, annabi yana cewa la yuraddu du'a bainal adhani wal iqamati, tsakanin kiran sallah da ta da iqama Allah baya mai da addu'a. An kirawo kiran, an kirawo sallah, yi ƙoƙari ana gamawa ka daga hannunka. Da farko ka yi wa annabi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Sai kuma ka ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati sayyidina Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'athu Allahumma al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ada. Idan kai wannan, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama ni zan cece ka a gaban Allah. Kaga wato ko me ka zo da shi, annabi ya ce zo tafi gidan aljanna a gaban Allah. To kaga wannan ka samu wancan romo, to kuma sai ka yi addu'a kafin a tada iƙama. Kana kallon mutane suna daga hannu, daga hannu, daga hannu, Allah yana jin kunya ya dawo da hannunka banza. Kar ka ce ai ni ina sako, ai ni kai ka manta da wannan, kana ƙofar Allah mai baiwa, mai gafara, mai jin kai, mai tausayi, mai rangwame. Kai waye kai? Fir'auna ma aka ce afala yatubuna ila Allah, yanzu Fir'auna bai tuba ga Allah bai dawo. Fir'auna ma aka ce ina ma zai dawo, balle kai wani sabo kake yi? Kai istighfari ka dawo ga Allah. Kar wani ya zo ya ce maka in kayi kaza Allah ba zai ma gafara ba, in kayi kaza Allah, ka rabu da shi. A hadisi kudusi Allah yana cewa wane ne ya ce ba zan gafarta wa wane ba don yana sabo? Man la ya ta'ala alayya Allah aghfira li fulanin. Wane ne ya ce ba zan gafarta wa wane ba don yana sabo? Na gafarta masa, kai na rusa aikinka ta huta. Kalmar ka guda ɗaya ka ce Allah ba zai wa wani gafara ba, wallahi wuta za ka tafi. Hadisi manzala ne, hadisi kudisi, tsakanin Allah ne da manzala. Waye ce ba zan wa wani gafara ba? To kai da ka faɗa na ɓata aikinka, shi kuma na masa gafara. Mu tsaya ƙofar Allah ‘yan uwa, mu tsaya ƙofar Allah, mu nemi Allah ya mana gafara, mu roƙe shi ya mana gafara, mu roƙe shi ya mana gafara. Allah ke mana gafara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa akan addu'a, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai addu'a da ake ranar Juma'a, kamar da Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ranar Juma'a akwai wata sa'a, idan Allah ya sa bawa ya dace da wannan sa'a, Wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allahu shay'an illa a'tahu Allahu iyyahu. Ko dai lokacin da kake sallah, Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Ahmad sun ruwaito wannan hadisi. A Juma'a akwai wata sa'a, ana cewa ƙila bayan daga la'asar zuwa faduwar rana. To ba mu sani ba ko cikin yardar Allah su magabata da suke haɗuwa bayan sallar la'asar ana zikiri, wataƙila ko irin wannan sa'a ce, tunda annabi ya ce akwai sa'a bawa bai dace da ita ba, ya roƙi Allah, Allah sai ya amsa mar kuma ya magafara. To ila ko lokacin zikirin juma'a ne inda ake haɗuwa a masallaci a karanta Fatiha, a karanta salatin Annabi Muhammadu, sannan a ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah, waza la ilaha illallah, la ilaha illallah, a daga murya, la ilaha illallah. To ina zuwa, ina zuwa, ina jin ka kana ka ji wata sabo bid'a kuma. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri dan zafin kai, ba bid'a ba ce, ya haƙuri, ya haƙuri dan zafin kai. La ilaha illallah ɗaya ta rusa laifinka ko ya kai girman sama da ƙasa. Da ita sama ta tsaya, da wannan kalma ƙasa ta tsaya, kai kanka da ita aka samar da kai. La ilaha illallah, Allah ya ce birni na, wanda ya shiga birni na ya aminta daga azabata. To in ka ce yanzu kamar da na ce mi la ilaha illallah wannan, kai bari ma in ƙara la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kuma abin sha'awa, ana gama sai ce sayyidina Muhammadin Rasulullahi alaihi salamullah. To sai ka gaya min me laifina a nan, faɗa min laifina. Ba matsa ma an ce sai ka zo masallaci ka shiga ran juma'a ka yi zikiri ba, a'a, ko wucewa ka zo yi ana la ilaha illallah ka ce Muhammadu Rasulullahi ta babinka. Wannan abin da kai kana ganin sa kankani zai zama mai girma a gurin Allah. Kalmar la ilaha illallah, ko mutum musulunci zai shiga yau ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ya zama cikakken musulmi. To ya kamata yan uwa, lokacin sallah, bayan sallar juma'a, akwai sa'a da Annabi Muhammad ya faɗa, bawa ba zai yi dace da wannan sa'a ba ya roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya masa addu'a, sai ya biya masa wannan buƙata. Yana da kyau yan uwa, akwai addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Idan kai addu'o'i ka ce, to me za ka ce? Addu'ar Annabi Musa ce, me za ka ce? To haka zan gaya ma? To bari gaya ma ta annabi a ta bawan Allah Annabi Yunusa. La ilaha illa anta me subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Ita ce Annabi Yunusa yayi, Allah ya fidda shi daga cikin kifi kuma ya masa gafara. Manzo Allah yana cewa ku roki Allah da addu'ar Annabi Yunusa. Wanda ya roki Allah da addu'ar Annabi Yunusa, Allah zai amsa mar addu'a. Allah ka amsa mana dan albarka Annabi Muhammadu. To Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. A yawaita yin addu'a da istighfari cikin wata na azumi, ba a san lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai amsa maka ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ɗauki an take
بسم الله الرحمن الرحيم.
ba ‘yan yara yara ƙananan can.
يا بني.
إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم
Ku bayar can wajen mata ma ku ɗan raba mutane ku ba su.
وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ga akwai ga yara ƙanana can, ku ba 'yan yara ƙanana ga sunan. Salwa, na'am.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Hawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جاء muna magana Fir'auna dai ya shiga cikin ruwan Bahar Maliya, mutanen Annabi Musa sun fita, Fir'auna ya shigo da mutanensa. Babbar magana, Allah ya sa ruwa ya musu ƙofar rago. Banu Isra'ila sun fita daga teku, Fir'auna ya hallaka. To su kansu Banu Isra'ila suka ce Musa, ina Fir'aunu? Ice ai ya halaka. Suka ce kai, sai suka yi shiru saboda azabar da Fir'auna ya gana musu. Anya Fir'auna ko zai mutu? Bari da cewa ma yana cewa shi Allah ne, ga zalunci, ga cuta, ga keta. To Allah mai iko, Fir'auna ya fito ya bar gidajensu, gidajen mulki da dukiya da gonaki, dinare, azurfa da gurin mulki. Ashe ya yi fitowar da ba zai koma kenan ba. Allahu akbar. To shine bayan sun tsira, Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, kadan je nakum, hakika mun tserar da ku min aduwikum, mun tserar da ku daga maƙiyanku shine Fir'aun. Wa wa'adnakum, mun yi muku alƙawari janiba ɗurul ayman wa nazzalna alaikum almanna wassalwa. Ai kaga sun zo, Annabi Musa ya kira su cewa su zo za su ji zancen Allah. Shi Annabi Musa ya yi taɗi da Allah a nan dutsen Sinai, a nan Masar yake, dutsen Ɗuri Sina. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ne muku alkawarin karɓar Attaura, hamma na saukar muku da darɓa, wato ‘yan kila soyayyu daga sama. Kulu, ko Allah ya ce ku ci min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci abin da na ba ku na daga wannan arziki, wala taqagaw fihi, kar ku ƙetare iyaka, ku ɓoye ko ku yi abin da Allah baya so. Fa yahillu alaikum ghadabi, sai azaba ta ta sauka gare ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda fushi na ya tabbata a kansa, Allah ya ce ya halaka. Duk wanda fushi na ya tabbata gare shi, Allah ya ce ya halaka. Saboda haka mai ƙoƙari kada Allah ya fushi da mu cikin Ramadanin nan mai albarka, kada mu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fushi da mu. To adar Alƙur'ani idan ya yi zafi, ya zafi, ya zafi, sai kawo maka sauƙi domin ka ji daɗin wannan sauƙin, ka daidaita tsakaninka da Allah. Mai ya ce?
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Mahatada. Wa inni lagaffarun, Allah ya ce ni fa mai gafara ne. To wa zai mana gafara in ba Allah ba? Akwai? To ko giya kake sha, ran da zaka daina, kar ka tara mutane ka gaya musu.
A'a, neman mata kake za ka daina, ka tara mutane, ka yi abinci, abin da yasa na tara ku. A'a, yadda Allah ya rufa maka asiri, babu wanda ya ganka ya kama ka, ko ya ganka ya ga halin da kake ciki, kar ka gaya wa kowa, kar ka gaya wa kowa. Ka yi zinarka shekara kaza, ke kina bariki shekara ki kaza, sai da nan kurin kika shiru ka ce kai, yanzu ko na sadu da Allah, anya anya za mu rabu lafiya? Allah na tuba. Wallahi shikenan. Mala'ikun da suke rubuta zunubin zina da kike yi, sai Allah ya ce su shafe. Wanda suke rubuta zunubin zina da kake yi, sai Allah ya ce su shafe. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa hatada. Ka je ka ɗauka, kai alwala, kai nafila raka'a biyu, Allah na tuba, Allah ce na yafe mar, mala'iku ku shafe. Idan Allah ya so, in Allah kuma ya so, yubaddilillahu sayyi'atihim hasanatin. Wannan zunubin da kai, wannan zunubin da kika yi, sai Allah ce mala'iku ku juya, na mai da shi lada. Wa kana Allahu gafuran rahima. An gama. Za ka tambayi Allah ne ka ce me yasa kai? Ka isa? Allah la yasu ala ma yafalu. In yi abinsa kuma fa'alun ne lima yuridu. Allah mai yadda yake so ne. Da yawa za ga mutum yana aikin yan aljanna, amma tsakaninsa da aljanna saura kaɗan. Fa yasbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Da yawa wani yana aikin yan wuta, tsakaninsa da wuta saura kaɗan, sai ya aikin yan aljanna, sai ya tafi aljanna. Da masu wa'azin duk zafin kansu da lallashi da mai saɓan, waye ke da garanti a wajen Allah za shi aljanna? Waye? Baka da garanti, baka da garanti cewa za ka aljanna. Manzo Allah yana cewa dukkaninku nan ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, har kai? Annabi ya ce wala ana illa an yi tagammadani Allahu bi rahmatihi. Ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Wani ce ya Rasulullahi, har kai? Annabi ya ce hanni ni ma rahamar Allah nake nema. Shi kenan fa. Wata rana a sai da Aisha ta yi kishi, uwar muminai, uwarmu ta yi kishi. Annabi ya ce ko shaidanin ki ne zo miki ne? Ta ce ya Rasulullahi, ina da shaidani? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. To ka san mata da miji. Ta ce ya Rasulullahi, kai ma kana da shi? Ya ce ni ma ina da shi. To yaya naka yake? Ya ce ni Allah ya yarda na musuluntar da shi, baya umarta ta da komai sai alheri. Amma dukkanin mu nan kowa yana da shaidaninsa, kuma ba na wanda ya masalanta daga ni har ku. Kana taba ni yanzu nan sai zuciya ta ce mamake shi, shaidanin yana gurin. Kowa ina da nasa, amma banda Annabi Muhammad. Kuma zuciyar kowa akwai tsatsa, amma banda ta Annabi. Kai kuma musu a hankali, ai musu a hankali. An gane? Shi tasa lokacin da yake gurin Halimatu Sa'adiyya, Annabi Muhammad, da ta ɗauko shi daga Makka, daga wajen mahaifiyarsa da danginsa, ta taho da shi ƙabilarta Halimatu Sa'adiyya. Allahu akbar. Ya fito kiwo da 'yan uwansa na wannan garin, don inda Annabi yake, ba zan ce masa ƙauye ba, in ma wani ya ce ƙauye dai to ƙauyen ne, amma dai Annabi yana guri a kira gurin ƙauye. A'a, shi da 'yan uwansa na gari kamar abokansa, su na ƙuruciya, shi kuma na tarbiyya. Domin ba Halimatu Sa'adiyya ba ce ta yi wa Annabi tarbiyya. Manzala ina cewa Addabani rabbi fa hasana ta'dibi, ni Allah ne mun tarbiyya da kansa. Ba wanda ya manzo Allah tarbiyya sai Allah. To shine annabi yana cikin yan uwansa suna kiwon dabbobi, sai ga wasu mutane guda biyu farare kyawawa, sai suka kama annabi sallallahu alaihi wasallama suka riƙe. Yan uwansa waɗannan yara suna gani, suka kwantar da manzo Allah, suka tsaga nan kirjinsa. Yara suka ga abin da ya faru ga annabi, sai gida, Halima, Halima, an yanka Muhammadu, an yanka Muhammadu, an yanka Muhammadu. Gari hankalin su ya tashi saboda zuwan manzo Allah. Da ana fari a garin, yau ba fari. Dabbobi sun ƙoshi, an yi ruwan sama, dabbobi nono ya fito sosai, arziki ya shigo gari saboda babban mai arziki ya zo garin. Suka fidda wannan suka fidda zuciyarsa, suka tsaga, suka fitar da wani ɗigo baki, suka ce wannan rabon shaidan neman cire. Suka mayar da wani ruwa na alkausara, suka liƙe, suka mayar, suka shafi wajen. Yanzu likitoci da yawa ilimi ya yaɗu, ba a yin ma fiɗa da wuƙa, sai leza, sai a sa wata irin fitila kawai sai ta ƙone wannan ciwon, ba ma sai an yi operation ba. To manzo Allah ka fara ma wannan koya aka yi, suka mayar suka liƙe. Sai manzo Allah ya kishin gida gindin wata bishiya ya kwance sa, sai ga Halimatu Sadiya a guje. Muhammad ta ɗauke shi, ta dube shi, me ya same ka, me ya same ka? Ya ce waɗansu ne suka zo suka tsaga irjina, suka fitar da kaza da kaza, suka mai ina gurin aka buɗe, babu alama. Sallallahu alaihi wa sallama. To kaga dai irin wannan muke faɗa a gurin mauludi, wai shi ne mun yi laifi. To laba da haƙuri, sai mun yi, wallahi sai mun yi, za mu yi insha Allah. Ba za mu ƙi manzo ba ko za a yi dambe, ba za mu ƙi manzo ba. Allah ya gafarta mana. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wai ni la gaffarun liman taba, ni mai gafara ne ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari, sun mahata da ya tsaya akan shiriyarsa. To wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa duniya gaba ɗaya. To bari ga ji halin ɗan adam. Fir'auna wahalar da yake ganawa bani Isra'ila, yau suna nema su manta da abin da Allah ya musu. Tun tsira, Fir'auna ya halaka, duk sun halaka. Bani Isra'ila sai mutum ya dawo cikin Masar, ya zaɓi katon gida, ya hau shimfiɗa, ya tsalle, ya ihu, ya ce Allah ya mana canji, Allahu akbar. Ya shiga gida, ya ci dabino, ya ci komai da yake buƙata. Allah ya mai da gidan ya zama nasa, masu gidan sun hallaka a ruwa. To sai suka nemi kuma su yi butulci. Shaidan ya zo ya ce to ku tunda Allah ya tsayar da ku, to kuma ba sai ku nemi abin da za ku yi ba na saɓo. Kaji za su koma saɓo. Bai ya ce musu?
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Biri. To shi kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirawo Annabi Musa ya zo ya karɓi Attaura da sauran saƙonni. Annabi Musa sai ya gaggawa, yana gaggawa, Allah yana kiransa. Kai, wannan abu babban babban lamari, zai yi zance da shi, kuma ya yi zancen da shi. Wa kallama Allah Musa ta kalima. Allah ce me yasa ka gaggauto kabar mutanenka Musa?
Yace hum ula'i ala athari, Ubangiji ga sunan a bayana, wa ajiltu ilayka rabbi litarda, na yi gaggawa ne ya Ubangiji don in ƙara samun yardarka. Sai Allah ya ce mato baya ta haihu, baya ta haihu Musa, mutanenka da suka tsira daga sharrin Fir'auna sun koma bautar ɗan maraƙi, sun bar Allah kuma sun koma bautar ɗan sa. Yaya aka yi?
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم، أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم
mau'idi. Annabi Musa alaihi salamu sai ya dawo gurin mutanensa gazabana asifa, yana mai bacin rai. Kawai sai ya samu sun kewaye wani ɗansa suna ta bautarsa, yana ba ba su ma suna ba ba. A'a. Kaji mutumin da yake bautar Allah ya tsere daga sharrin Fir'aunu, kaga sun gamu da wani shaidani wai shi Samiri. Ya ce musu to ku Musa ya tafi zai taɗi da Allah, ku zo ga Allah. Ɗan maraƙi dama ya iya ƙira, ya iya dabara, kuma yana ganin inda wato shi wannan mutumin shege ne, mala'ika Jibrilu ne alaihi salam ya rene shi. To ya ina ganin inda dokin mala'ika Jibrilu ya taka gurin yana rayuwa, ko wani abu ya fito daidai gwargwado. Malamai dai suna ta magana iri-iri a wannan gurin. To sai ɗaya bo wannan ƙasar, duk abin da aka samu wannan ƙasar to zai yi magana ko kuma zai rayu. Sai maka a jikin ɗan maraƙi, sai ɗan maraƙi ya dinga ƙara, sai ce Annabi Musa ya tafi taɗi da Allah, ku zo ga Allah, ya bar Allah a nan. Sai shaidan ya zo ya ce ku karɓa, sai suka karɓa suka taru suna bauta mar. Ice ya ga mu ya kuma mutane, allami idukum rabbukum wa'dan hasana, yanzu Ubangiji bai muku alƙawari ba, alƙawari kyakkyawa. Afadala alaikum al'ahadu, yanzu wato alƙawarin ne ya muku tsawo kuka saba alƙawari. Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun, ko kuna ko so kuke yi wani fushi daga Allah ya same ku. Fa khalaftum mau'idi, kuka saba alƙawari na. Ina ku ina bautar dan sa, ga ku da Allah. Me suka ce mar?
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
To shikenan sai suka ce ma a khalafana mau'idaka bi malkina, Annabi Musa ba mu saba lamarinka ba fa da san ranmu, walakin nahu minna auzaran min zinatil qaumi. To akwai gidan Fir'aunu, fada sai na da kayayyakin gwalagwalai, ko me za a yi ado ne, me za a yi, me za a yi, me za a yi, me za a yi, kowa ya zo ya karɓa ya je ya shagalin san ya gama ya dawo da shi. To ashe irin wannan da ka samu sai sa miliyan gisha ta ku jefa a wuta, ina narkewa, ina narkewa, ina musu dabara, ina musu dabara. Shine yake cewa walakin humilna awzaran mithl faqazafnaha fakazalika alqa Samiri. Yadda muka ɗebo wannan kayan adon haka shi ma Samiri ya jefa nasa. Fa kharaja
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Fa akhraja lahum ijlan jasadan. Shi wannan Musa Samiri ya fito musu da ɗan sa jiki, lahu khuwar, yana wani murya. Faƙalu, suka ce, haza ilahukum wa ilahu Musa, wannan ubangijinku ne, ubangijin Musa. Fanasi, Musa ya manta ubangijinsa a nan, ya tafi neman ubangiji a dutse. Sai Allah ya ce, afala ya rauna, in ba dan wawaye ba ne ba sa gani Allah in
ألا يرجع إليهم
Allah ya ji lahum me Ƙaulan, baya dawo musu da magana in sun yi magana bayan ya fito musu da wannan.
قولا.
To Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna wa duniya gaba ɗaya akwai shaidanu iri-iri, akwai shaidanin mutum, akwai shaidanin aljani. To da ya fito musu da wannan ya ce, ilahukum afala yaruna Allah yarju ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'an, kuma baya mallakan musu cuta ko amfani. To ashe lokacin da suke bautar ɗansa, Annabi Haruna alaihi salamu ya yi musu magana mai yace da su?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Shaidanin aboki ba abin da ba zai saka ba. Duk in ka lura abubuwan da suke faruwa, al'akhillau al'akhillau yawma izin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqina. Shaidanin aboki ba abin da ba zai saka ba, hatsarinsa ya fi shaidanin shaidan. Shi waswasi zai ma, shaidanin aboki ku cewa zai zo mu tafi. To shine wala qad qala lahum Harun ko hakika Annabi Harun dan uwan Annabi Musa ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma futimtum bi, an jarabce ku da bautar dan mariƙi, wa inna rabbakumur rahman, hakika ubangijinku ubangiji ne mai jin kai mai baiwa, fattabi'uni wa ati'u amri, ku bi ni cikin bautar Allah, ku bi lamarina. Annabi Musa ya bar Annabi Haruna cikin jama'a, to sun fi ƙarfin Annabi Haruna. Shi kuma Annabi Musa ya tafi tadi da Ubangiji domin ya karɓo saƙo na Attaura. Mai ya ce masu?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabi Musa da ya dawo cikin ɓacin rai ya ce, ya Haruna, a ƙalu suka ce lan na bara'a. Annabi Haruna ya ce ku daina bautar ɗansa, suka ce an ƙi, ba za a daina ba. Shaidan ya shige su. Lan na bara'a alaihi akifina, ba za mu daina bautar ɗansa ba hatta yarji'a ilaina Musa, sai Annabi Musa ya dawo. Da Annabi Musa ya dawo ya ce, ya Harunu, ya kai Harunu, ma mana aka idhar aitahum dallu, me ya hane ka lokacin da kaga mutanen nan suna bautar ɗansa, menene yasa baka rabu da su ba? Afa a sai ta amri, Saba lamarina, ka zauna cikin masu bautar wani Allah ba Allah ba. Annaba Musa ya kama kan Annaba Haruna, ya ja kansa, ya kama gefensa yana ja, ina cewa dan me ka zauna cikinsu? Annabi Haruna mai ya ce?
An karanta.
Kala ya ce, yabna umma, ya wanda muke uwa ɗaya, la ta huzbi lihiyati, kar ka kama gemuna, wala bi ra'si, kar ka kama gashin kaina, inni khashitu, tsoro na ji dan uwana, kar ka ce farraqata baina bani Isra'ila wa lam tarqum qawli, baka tsaya ka saurare ni ba, ka ce na kawo rigima a tsakanin bani Isra'ila. Tambaye suka ji abin da ya faru. Mai ya ce?
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Kala Annabi Musa ya ce, ma hada muka ya Samiri, kai sha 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 Samiri, me ya zo da ke cikin bayin Allah? Me ya zo da kai? Kale ya ce, basirtu, wani abu ne na sani, bi malai musu rubihi, wanda su wasu iya ba. Faƙabartu qabadatan, nadi ne danka danka, min asarin rasuli, daga dokin mala'ika Jibrilu, fana bazutu ha, na jefa a cikin wannan saƙa da ne musu. Wa kazalika sawwalat li nafsi, haka dai na yi ƙawata mu. Kaji wata tsiya ko? Haka rai na ya wai haka ran sai ƙawata mar ya raba su da Allah su kama ɗansa. To me ya ce mar?
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم
mina safa. Annabi Musa alaihi salam ya ce, to shikenan, tun da ka zo ka kawo rigima cikin banu Isra'ila, fazhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, fita daga cikin mu, za ka samu rayuwa, ka je can ka gamu da ciwo irin na ciwon Ebola, shine la misas ko? Shi mai Ebola ya yake ne, ba a taba shi ko? In an taba shi me yake samu? Sai a kamu. To ka dinga cewa lamisa, da ka ga mutum ka ce kar ka zo, kar ka zo, kar ka zo kusa da ni, kar ka zo kusa da ni. Annabi Musa haka yi mar addu'a, an taqula la misas, duk wanda ya gama da ka ce kar ka shafe ni, to da ya shafe ka sai ciwo ya kama ka. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kana da wani lokaci wanda Allah ya tsaga masa, wanda Allah ya sanya ma, ba za a saba maka ba. Wanzur ila ilahika, kalli ubangijin naka na ƙarya, alladhi zal ko alladhi zalta alaihi akifan, wanda ka tsaya wajen bautarsa, lanuharriqannahu, za mu ƙona wannan ubangijin naka na ƙarya, summa lanansifannahu fil yammi nasafa. Annabi Musa alaihi salam sai ya ce a ƙona shi, aka ƙona wannan gunkin ɗan sa ɗin da suke bauta mar, tokar gaba ɗaya aka sheƙe ta a ruwa da iska. Me Allah kuma ya ce?
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Ka rabu da ɗansa, ka rabu da bautar wani gunki, ka rabu da wani wanda yake cewa zai maka wani abu. Riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka riƙe igiyar Allah, ka riƙe igiyar da ba za ta tsinke ba. Inna ma ilahukum Allahu allazi la ilaha illahu, Ubangijinku shine Ubangiji maɗaukaki. Ko roƙo za ka yi, roƙe shi. Neman taimako za ka yi, neman taimako wajensa. Duk abin da za ka yi, roƙe shi, ka roƙi taimako.
Wasi'a kulli shay'in ilma, sanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata ya kewaye komai. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai Alhaji Ahmadu Yaro na 'Yan Leman, gashi nan ga wani masallaci nan kyakkyawa kuna ganin sa nan gaba kaɗan, shi ya gina shi, shine ginin sa na ƙarshe. Ya gama yi wa Allah gini, Allah kuma ya karɓe shi. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Akwai matar Malam Abdulmudallabi, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai sarkin 'Yan Leman, Sarkin Tijjani, yanzu kuma Alhaji Habibu Fari shi aka baiwa sarautar, Allah ya taya shi riko. Shi kuma Sarkin Tijjani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa aljanna makomarsa saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Salati 10 ga Annabi.
Alhaji Ahmad yau aka yi 40 ɗin shi.
Eh, ai na ai shi sa ma muka yi masa addu'an yau. Yau aka yi addu'a shi Alhaji Ahmad Yaro. Ina ƙara maimaita mu ga masallaci nan da ya gina, ya aiko ce a gina, dama ɗan nan unguwar ne ya aiko a gina. Ina tsammanin cikin gine-ginensa da ya watakila wannan zai zama shi ne ƙarshe wa Allah. To Allah ka gina masa gida a gidan aljanna saboda albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Alhaji Salisu Buhari, shi ma Juma'a jiya aka yi masa shi ma kwana 40. Matar Mudallabi Abdullahi, ita ma Allah ya jikanta ya mata gafara, Allah ya sa ta da rahama, Allah ya girmama ladanta saboda manzo Allah. Li ilafi da falaki da nasi. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Ina ba da shawara ga masu zuwa karatu, ina ba da shawara ga masu zuwa karatu, inda hali don Allah wani dinga zuwa da 'yar kujera guda ɗaya ko ta ai tabarma kai guda ɗaya. Wani da shi na addu'a bara zai yi tafiya gobe, Allah ya ba shi sa'a tafiya ya da shi lafiya. Ai a dinga zuwa da tabarma, mutane suna zama. In ka tashi ka ce ka bar wa masallaci makaranta, ko kuma ka koma da kayanka gida, tunda mutane suna sha'awar zama a wajen. Karanta li'ilafi da falaki da nasi. Allah ya kiyaye mu da kiwonsa, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa.
Amin.
Wannan makaranta tana roƙon Fatihatul Kitabi. Allah ya kiyaye mana wannan makaranta, Allah ya tsaya mata, Allah ya ƙara mata albarka. Masu makarantar nan guda biyu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu da dukkanin zuri'arsu. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Kai ma ka sa iyayenka a ciki da 'yan uwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Wannan makaranta ta mu, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya kiyaye mana ita. Bi sirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. Allah ya ba mu alkhairi.